الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
صلى الله
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum
Muna ƙara yi Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a lokacin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya sanya masa ayyukansa a mizani, Allah ya yafe masa kurakuransa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Usmaniya. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam.
Amin.
Allah ya ce masa kurakuransa, zuriyarsa Allah ya ƙara mata albarka. Jagoran mu a halin yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya, ya ɗora shi akan daidai, ya ba mu ikon yi masa biyayya da ɗa'a kamar yadda shari'a ta zana mana. Muna addu'a Allah ya mana taimako, ya mana kariya. Mataimakan malam, Allah ya musu taimako da kariya. Masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari gaba ɗaya, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi, na hannuwa Allah ya ba mu ikon hannuwa kamar yadda ya hane mu. Alhamdulillah, yau 27 ga watan Zulqa'ada 1443 bayan hijira, daidai da 27 ga watan 6 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin suratul Talaq, wanda kamar yadda surar ta nuna harka ce ta auratayya, domin aure idan an yi shi da niyyar zama na har abada, sai dai in mutuwa ta raba, wannan bai hana kuma idan ta ɗauro a yi saki ba. Saboda haka saki ba haramun ba ne, halal ne, amma ba kafin a kai ga yinsa sai an bi dukkan hanyoyi na gyara. In ba su gyaru ba, kuma ɗaya na cutar da ɗaya, to dole ne a yi saki, ko dai mutum ya sake da kansa, ko hakamani su masa saki, ko kuma jagoran musulunci ya yi masa saki. Nan kuma ko alƙali ne, yadda Allah ya sanya wannan garin ake gudanar da shi, wanda yake da ikon yin hakan, in yayi to sakin kuma yayi. Kuma wanda duk zai yi saki ma wani, ba mijin ne zai yi da kansa ba, to ba zai wuce saki ɗaya ba. Saki ɗaya kawai ake yi, idan yayi fiye da ɗaya to ba a yadda ba, ɗaya aka ɗauka, saboda maslaha ta yiwu daga baya a daidaita, kar yayi saki fiye da ɗaya. Kun gane jama'a?
Na'am, mun gane.
To mun ce aya ta 10. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa yanda ciyarwa take shine ka ciyar gwargwadon samunka. Ba a ce gwargwadon samun matar ba, domin in aka ce daidai samunta, ta yiwu samunta ya fi ƙarfin naka. Sau da yawa mata sun fi mazan su samu, akan samu ko ba a samu?
Ana samu.
To kaga a ce samunta za a lura da shi ko wadatarta za a lura da ita, zai jawo rigima. Amma da ta zo ƙarƙashinsa yanzu, to ta koma hukunci nasa yadda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. To bayan yayi maganar wannan, ya nuna mana cewa alƙariyu da yawa aka hallakar don sun yi tsaurin kai, kuma ƙarshen su bai zama ƙarshe mai kyau ba. Allah kiyaye mu.
Amin.
Allah ya ɗanɗana musu wato al'amarin, wato azabar al'amarinsu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'adda Allahu lahum azaban shadida.
A'adda Allah.
A'adda Allahu lahum, Allah ya yi musu tanadi azaban shadida, na azaba mai tsanani. Takrirul wa'idi tawkidun, maimaita wannan fa zaqad wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra, a'adda Allahu lahum azaban shadida, ƙara ƙarfafa narkon azaba ne akan su.
Na'am.
Fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu, ya kuma abuta hankali da kuka yi imani, ai ashabal uquli, mabuta hankula, ati'uhu kama amarakum, ku yi biyayya ga Allah kamar yadda ya umarce ku. Alladhina amanu, ku da kuka yi imani, na'atun lil munada, ai bayan au bayanun lahu, qad anzala Allahu ilaykum zikra, hakika Allah ya saukar muku da wa'azi, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani. Rasulan, wannan zikira din rasulan wani manzo ne, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, mansubun bi fi'lin muqaddarin, ay arsala rasulan.
Na'am.
Ya aiko manzo, yatlu alaikum ayatin lahi, yana karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin bi kasril ya'i, ayoyin afili, wa quri'a bi fathiha kama taqaddama, mubayyinat, wanda suke ayoyin da aka bayyanar da su, ba su suka bayyana ba, mubayyanat kenan. Mubayyinat, ayoyin da suka bayyana a fili.
Na'am.
Kama taqaddama, liyukhrija alladhina amanu, don ya fidda waɗanda suka yi imani da shi, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na bare, ala wafqi ma jaa bihi, gwargwadon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Na'am.
Ya fidda su min adh-dhulumat, daga cikin dufan kafirci, alladhi kanu alaihi, kafircin da suke kansa, ila nur, ya kai su zuwa ga haske, ai al-islami wa shari'ati wan nizami wal ahkam, ya kai su zuwa ga hasken musulunci da shari'ar musulunci da tsarin musulunci da hukunce-hukuncen musulunci. Duk wani tsari na ɗan adam ba tsari ne mai tabbas ba. Tsari mai tabbas shine tsarin Allah, wanda baya kuskure, ya halicci ɗan adam da komai da kowa, to ya san yadda ɗan adam zai rayu da kyau fiye da kowa. Wanda ba shi ya halicci abu ba, ba zai iya sanin damuwar abin 100% ba. To bare kuma Allah subhanahu wataala shi ya halitta, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Saboda haka duk abin da aka tsara, komai ilimin mai tsarawar, komai yawan masu tsarawar, to ba su san gobe ba. Jiya kawai da yau suka sani, amma gobe sai mai goben. Mai goben shine Allah. Saboda haka sai a gama tsare-tsare, sai an duba ci a an yi kurakurai, a warga za a sake. In an sake ma aka sake dubawa a ce an yi kurakurai, to haka za a yi ta yi. Duk tsarin da ba na Allah ba, ba zai tafi daidai da ɗan adam ba. Ina fata an gane. Har masu ƙaryar democracy a duniya, mun ga yadda suka rikice da faɗa. Da na ce su ba sa yin faɗa, ai mun ga yadda suka yi faɗa har da kisa.
Ko ba haka ba? Har da bindigogi. To kaga ina maganar democracy cewa zai yi maganin kowace matsala. Maganin kowace matsala sai tsarin Allah. Allah ya ba mu ikon bi. Na'am. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi aljanna, bil ya'i yudkhilhu, wa fi qira'atin bin nuni nudkhilhu, ay za mu shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al anhar, koramuna gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha abadan, kuma an kaddara dawwamar su a ciki har abada. Abinda aka ce har abada, to akwai faɗar kalmar ma kawai har abada, to daɗinta ya fi daɗi daɗi. Shi yasa ɗan adam ya ƙi jinin tenuwa, ana ƙirga masa kwanakinsa da makonni da watanni da shekaru, yana ji kamar ransa ake cirewa ɗaya bayan ɗaya. Ina fata an gane. Saboda haka tsarin ni'ima a ce in an shiga aljanna har abada. Allah ya ba mu aljanna. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, kuma hakika Allah ya kyautata masa arzikinsa fi duniya, a duniya, bi kaunihi taqallaha, saboda ya tsoron Allah a duniya, shi yasa aka bashi wancan daɗi na har abada. Na'am.
Faja'ala lahu.
Faj'ala lahu makhrajan wa razaqahu min haythu lam yahtasib, kuma ya sanya masa mafita a duniya, da kowace damuwa zai samu mafita. Ba inda mumini zai imani da Allah ya shiga ƙaƙanika yi kuma ya rasa mafita. Allah zai masa mafita, sai dai jinkiri wani lokaci. Kuma ba a so ma ka ce ni na yi na yi na yi, har yanzu abin bai yi ba. Kamar yadda wani bawan Allah shakar maka Allahu, ina son a bani wata addu'a emergency. Na ce kai, kar ka faɗa haka, Allah ba a ce masa emergency. Sanadin ma abin ya ƙi faruwa kenan. Eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce na yi na yi har yanzu ni ban gani ba, to shikenan ka bata addu'a.
Lam yu'ajjil.
Eh, saboda haka nace ba wani emergency, kai dai ka roki Allah kana mai sakankancewa a zuciyarka cewa ya karɓa, ka gama naka. Nace ga dai addu'o'i suna nan da yawa, na faɗi wasu, nace kuma ya nemi littafi na addu'o'i, na faɗi wasu daga cikin waɗanda na sani. Sai ce malam, duk waɗannan da ka faɗa na yi. Ta ce to lallai ni ba ni da wasu. Allah ya sauke. Kaga shi a tunaninsa yana son a ce masa akwai wata koyayya da ba a faɗa wa mutane. Ko malamin sunna zai koyi abu ne ilimi na Allah? Saboda haka ba a ɓoye kowane irin ilimi, amma ana iya jinkirta ilimi sai hankulan mutane sun kawo wurin. A jinkirta. Ina fata an gane.
Na'am.
Mun sha karantawa da ku a nan, wanda ce wanda duk ya kaɗaita Allah bai shirka da shi ba zai shiga aljanna. Sahabi ya ruga ya ce idan ubashirun nas.
Ala ubashir.
Ala ubashirun nasa, ba na je ne ga mutane albishir ba, in ce kowa kar ya shirka kawai zai shiga aljanna. Zai ce a idan fayattakilu, A jinkirta wannan ba yanzu ba, don an faɗa musu wannan za su ittikali su dogara da wannan su ki aiki. Sai an shiga aljannar ma shirka kawai za ka nisanta. Saboda haka ana iya jinkirta ilimi, amma saboda dalili. Shi ma wannan sahabin daga baya ya faɗa, saboda ya fahimci mutane sun fahimci addini, sai ya ci gaba da faɗawa mutane kamar yadda hadisin ya nuna. Muna fata an fahimta.
Na'am.
Saboda haka ya ce me?
Allahu alladhi khalaqa sab'a.
Allahu alladhi khalaqa. Allah shine wanda ya halitta sab'a samawatin, sammai guda bakwai, wa min al-ardi mithlahun, kuma ya halicci ƙasa ma guda bakwai, mithlahunna, kwatankwacin sama bakwai, fi sifati, a siffa iri ɗaya, ay mithl sab'a, mithl samawati sab'i, lidalalati wus'ihi ko lidalalati wus'ati ma indahu ta'ala, saboda a nuna cewa
Namu ba wawun.
Si'ati ma indahu ko don a nuna yalwar abin da yake wurin Allah. Ya halicci sama bakwai, ƙasa bakwai, da abin da yake tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Wannan don a nuna mana yalwar abin da yake wurinsa. An gane ko?
Na'am.
Me ya ce? Liyudi man wa'ada bi'ida'ihi kathiran min kathirin la yanfadu, don ya baiwa wanda yayi wa alƙawarin ya bashi, don ya bashi da yawa, don yana da abin ba iyaka sai shi ya san shi. Ya bashi kathiran min kathirin, Ya bashi da yawa daga cikin mai yawa, la yanfadu, baya karewa.
La yanfadu.
Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Allah yana da abun bayarwa. Law anna ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin wa sa'aluni fa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mukhyatu idha udkhila al-bahr. Na farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, kowa ya zo a taru a wuri guda, don saboda ma yawansu ya ƙara yawa, ga suna a wuri guda, kowa ya roƙi abin da yake so. Idan na baiwa kowa abin da ya roƙa, in na baiwa kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi shay'a, ba abin da ya tauye abin da yake wuri na ko kaɗan. Illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai dai kamar yadda allura za ta rage teku idan an tsoma ta a ciki an cire. Teku za mu ga raguwarta idan an tsoma allura an cire?
Ko kaɗan.
Ko ruwan kofin nan ka tsoma allura ka cire, za ka ga inda ya ragu? To in abin da yake wurin Allah yana raguwa, to wannan teku za mu ga raguwarta. Allahu akbar. Wallahi mu rungumi Allah 100%. Mu roƙe shi 100%. Karka yadda ka roƙi wani wanda ba shi da ikon bayarwa. Shi yasa ‘yan siyasar da ban san shari'a ba, ban san musulunci ba, idan sun samu mulki sai su kaddara cewa wani ne ya ba su, kuma in yayi wasa ma, in yayi wasa sai mu ƙwace. Shedan ya daure musu gindi, sai kaga in sun yi abin istidrajan, Allah ya musu talala, da sun faɗi abin sai Allah ya dama ya kaddara abin, sai abin ya faru. Sai ba ai wani kaman Maganarsa kamar yankan wuka. Allah ya sauke. Thumma inna hadhihi al-amlaka min as-samawati as-sab'i wa min al-ardi mithlahun mahfudatun ma'lumatun indahu ta'ala. Saboda waɗannan mallakoki na sama bakwai da kuma ƙasa ma mithluhunna mahfuzatun, kiyayayyu ne a gun Allah, ya kiyaye su, ma'lumatun indahu ta'ala, kuma sanannu ne a gunsa. Duk sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da yake tsakaninsu. Yanzu jan Allah, ƙasan nan ɗayar ma, ɗayar ma, yanzu kai wallahi abin da yake gidanka wani baka san shi ba. Wataƙila ce ɗakinka ma, ɗakinka. Ɗaya wani abu an tsakunto wani abu a ɗaki, wata rana wayata ta taɓa wata, ashe ta shiga tsakanin kujeru fiye da shekara 2. Na sayi wata. Kawai rannan ya aka yi, ko kafinta ne zai yi gyara, sai ce ai ga waya. Wasu yaran ma ba su san tabar wayar. Sai na ce ai waya ta ce da ta taɓa ɓata, na ɗauka a waje na jefar, a yi tana tsakanin kujera. Kaga wannan ban san da ita ba ko? To abubuwa da yawa a ɗakinka baka sani ba. To balle na gidan, balle na anguwar, balle na garin. Saboda haka duk mulkin mai mulki ba zai iya sanin abin da Allah ya bashi na mulkin ba, bare ya kiyaye kowa da kowa. Sai dai a yi ta istighfari, domin ba za a iya biya wa kowa buƙata ba. Umar ibn Abdul Aziz da Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, an ruwaito asar cewa idan alfadari ko alfadara suka yi tuntube saboda rashin gyara hanya a inda suke mulki, suna jin tsoron kar Allah ya kama su. Suna jin tsoron kar Allah ya kama su. Ya ce musu, me yasa ba ku gyara hanya ba har alfadari ya yi tuntuɓe? Taɓi. To kaga wannan ai sai istighfari. Yatanazzalu al-amru bainahun, al'amarin Allah yana sassauka, yatanazzalu, yana sassauka, bainahun, tsakanin sama bakwai da ƙasa bakwai. Lita'lamu, don ku sani, muta'alliqun bi mahzufin, ai uallimukum bidhalika ko a'lamukum bidhalika al-khalqi, ina sanar da ku da wannan halitta, wa tanzil, da sassaukar da al'amarin Allah daga sama, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, don ku san cewa Allah mai iko ne ga dukkan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma don ku san cewa Allah ya kewaye komai ga ilimi. Ai si'atu mulkihi la yamna'uhu an yurattiba lakum al-ahkama mithla ma bayyana lakum fi hadhihi sura. Wa yalwar mulkin Allah baya hana ya jeranta muku hukunce hukunce kamar yadda ya bayyana muku a wannan sura. Mana duk da yalwarsa, amma ya sanya ce ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Don me? Don ya jarraba mu, ya ga za mu bi umarninsa, in hani ne za mu hannu. Shine alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci rayuwa da mutuwa don ya muku jarrabawa, Ya ga waye a cikinku yafi kyautata aiki. Bai ce yafi yawan aiki ba. Kaga bai ce liyabluwakum ayyukum aktharu amala ba. Ahsan, waye yayi aikin da ake so. Komai yawan aiki in ba shi Allah ya ce ayi ba, to Allah baya so. Kun gane jama'a?
Na'am.
Sai ya ce min ahkami talaqi, abin da yake cikin wannan sura na hukunce hukuncen saki, wal idda da idda, wa ma yata'allaqu bihima, da abin da ya rataye da su, minan nafaqati, na ciyar da iyalai, war rada'a, da kuma shayarwa, wa ghairiha, da wasu waɗannan kamar yadda ya zo a cikin wannan sura. Alhamdulillah, sura ta ƙare. Suratu Tahrim madaniya. Wannan sura ita ma madaniya ce saboda akwai hukunce-hukunce ita ma a cikinta. Wahiyya sanata asharata aya. Mawdu'uha ar-ra'isiyyu, kanin bayananta, bayanu kayfiyati tahammuli mashakil al-ahli. Zai bayyana mana yadda ake ɗaukar mushkilolin iyali. Iyali mushkila. Manya magabata sun samu mushkila tsakaninsu da iyalansu. Yaya aka yi suka ɗauki wannan mushkila suka magance ta? To idan ya samu manya, to kai in ya same ka, kar ka yi mamaki, ba ka kai ɗigo daga cikin mamakon ruwansu ba. Kun gane jama'a? Wa wujubi ta'limihin, da kuma wajibcin koyar da iyalai. Wajibi mu koyar da iyalanmu, sura za ta koya mana wannan. Wa ma yattasilu bidhalika, da kuma abin da ya sadu da wannan za mu gani a cikin surar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Wannan sura akwai asbab na saukar ta ko wasu ayoyi daga cikinta daga farko. Asbab ɗin akwai riwayoyi daban-daban, amma ga wata a ciki. Aslul qissa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaj'alu li kulli wahidatin min zawjatihi yawman. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanyawa kowace daga cikin matansa ya bata kwana guda. Kuma abin jin daɗi, sha'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai wajabta masa raba kwana ya je ɗakin matansa ba, amma ya ɗauka wa kansa haka, kuma yake zuwa ɗakunansu ya kwana. Muna ji jama'a? Kuma idan zai yi tafiya da ɗaya daga cikinsu, kun san matansa wajen 11 ne ko? Amma ya rasu ya bar tara. Idan zai yi tafiya sai ya yi ƙuri'a. Wacce rabanta ya fito a wurin tafiya sai ya tafi da ita. Wacce irin tafiya? Tafiyar da aka fi so da tafiyar da aka fi ƙi. Ina tafiyar da aka fi so? Irin su zuwa hajji, irin su zuwa umra, irin su tafiya karatu misali.
Sai ya ƙuri'a. Tafiyar da aka fi ƙi ba irin ta jihadi da yaƙi da shiga cikin rikici da shiga cikin abokan gaba da sauransu. To a nan ƙuri'a ce za ta nuna wacce za a tafi da ita. Saboda idan ya zaɓa da kansa, Allah ya ƙaddara wata misali rasuwa ko jin ciwo ko wani abu, sai a ƙaddara cewa dama baya son ta, yasa ɗauke da suka tafi tare. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka kai ma ake so ka yi. Haka wurin da aka fi ƙi, nan ma sai ka yi ƙuri'a. Haka gun da aka fi so, nan ma sai ka yi ƙuri'a. Irin aikin hajji, dama ba wai kana da niyyar ba za ka kai kowa ba ne. Dama kana da niyyar duk za ka kai su su huɗu, kowace za ta je aikin hajji. Amma da wacce za a fara, a nan magana take. Saboda me? Saboda la'alla a fara da ta farko, an dawo an yi aiki an dawo, la'alla damar ba za ta sake samuwa ba. Idan ƙuri'a aka yi ta samu wannan damar ta hanyar ƙuri'a, to ko ba a sake samun wata damar ba, ba za su yi zargin cewa zaɓenta yayi ya tafi da ita, ga su su kuma yanzu dama ta kuce, su ba za su yi ba kenan. Haka ne? Sannan idan su ne suka ba da dama, to ga kujerar hajji guda ɗaya, bana ɗaya zan iya kaiwa. Yanzu shari'a ta ce a yi ƙuri'a tsakaninku, ba wata amarya da uwar gida da wace ce ta tsakiya da wace ce, babu wannan a shari'a wurin ƙuri'a. Amma wata ta fi wata shekaru, wannan kuma yana nan a girmama manya. Mun gane jama'a? Idan suka ce to su sun yarda a baiwa wance, ba sai an yi ƙuri'a ba, a ba wani ƙuri'a, a baiwa wance kawai, haƙƙinsu ne, dole ka yi aiki da wannan damar, ba kai za ka zaɓa ba. Mun gane jama'a? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ƙuri'a yaƙin Muraisiya, inda sarkar Aisha radiyallahu anha ta bata, aka yi mata kazafi, ƙuri'a aka yi, ƙuri'a ta fada a kanta, aka tafi yaƙin da ita. Kun gane jama'a?
Na'am.
To shikenan ya ce maka kana yawmu Hafsa, na'am, falamma kana yawmu Hafsa, ana raba kwanaki, ranar da ta zo ranar Hafsa ce bintu Umar, yar Umar radiyallahu anhu, ista'azanathu bizhabi ila baiti abiha, sai ta nemi izinin sa za ta je gidan babanta, fa'azina laha, sai mata izini. Thumma ba'atha limariya alqibtiyya. Mun san cewa ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu daga Khadija ne radiyallahu anha, sai Ibrahim shine kawai Mariya al-Qibtiyya ta haife shi. Mun gane jama'a? Ita ma maganar Mariya din, shin tana cikin matansa koko tana cikin sadaka da aka haihu da ita, daga nan ta zama ummu walad? Mun gane jama'a, malamai sun tattauna.
Na'am.
To sannan da ita Mariya, mun sani sarkin Misra Muqawqis shi ya bashi kyautarta a matsayin kuyanga, da ita da Sirin kanuwarta ce, da kuma alfadari, an ce mace ce alfadarar. Muqawqis ya bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar waɗannan ƴan uwa biyu, da Sirin da Mariya da taguwa.
Ko kuma bagla, bagla ita ce alfadara. Shikenan ya bujiro musu musulunci, aka ce duk suka musulunta. Ya sa Mariya a ɗaka, ta zama sadaka, ta haifi Ibrahim. Sirin ya kyautarwa mawaƙinsa Hassan ibn Thabit. Mun gane jama'a? To, ita Hafsa kwananta ne, sannan kuma ta tafi gidan babanta, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da iyaka ya shiga ko ina akan matansa ko ina.
Turji man tasha'u.
Yana da wannan damar, ba irin ka ba ne. Kai in kai haka kai laifi, ranan kwanan waccan in ka tafi gun waccan kai laifi. Amma shi Allah ya ba shi wannan damar khususiyya, kamar yadda ya auri mata tara, ya mutu ya bar mata tara, kai kuma sai dai ka bar huɗu. Haka ne?
Haka.
To da ya shiga ɗaki, ita Mariya ta shiga ɗakin Hafsa ɗin, sai abin da ya faru ya faru. Da Hafsa ta dawo, sai ta samu Mariya a ɗakin ta. Ta yi baƙin ciki mai tsanani, ta shiga zargi. Da ya zai zo wa Mariya ta zo ɗakinta kuma a ranarta? Kaga ya nuna bata san hukuncin ba kenan. Da ta san hukuncin da kuma damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita, da bata yi wannan ba. Sai ya ce to a bar wannan magana. Abu aka ga zai tashi hankali zai faru. Yace ki rufe wannan magana kar ma kowa ya ji. Kawai Hafsa kawai sai ta faɗa wa Aisha radiyallahu anha. Magana ta yi yawa ko bata yi yawa ba? Magana ta watsu. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in haka ne ma na haramta Mariyan a kaina. Don me? Dan ya yarda da sauran matan. Kuna ji jama'a? Tabata maradata azwaji. Sai aka ce Allah ya zarge shi don annabi in yayi kuskure take ake gyara masa. Saboda haka yayi kafara. Wannan shine kaulin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, ya ce annabi yayi kafara din duk da cewa komai an gafarta masa, amma don mabiya su yi koyi da shi. Mun gane jama'a?
Na'am.
To shi kaɗan kenan daga cikin wannan kissa da Allah za ta samu gane abin da sura take karantarwa. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Don me kake haramta abin da Allah ya halatta maka min amatika Mariya alqibtiyya, al'amarin Mariya baqibtiyya? Mun gane jama'a?
Na'am.
Lamma waqa'aha fi baiti Hafsa, lokacin da ya sadu da ita a ɗakin Hafsa, wa kanat ghaibatan, a lokacin Hafsa bata nan, fi baiti abawaiha, ta tafi gidan ubanninta biyu. Faja'at, sai ta dawo, wa shaqqa alaiha kaunu zalika fi baitiha, sai kasancewar wannan a ɗakinta sai ya dame ta, wa ala firashiha, kuma akan shimfiɗarta fa. Haythu qulta, wai lima tuharrimu ma ahallallahu laka haythu qulta, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka a lokacin da kace hiya haramun alayya, ita haramun ce a gare ni. Tabtaghi mardata azwajik, ka faɗi wannan ne kana neman yardar matanka, ka haramta Mariya dan saura su nutsu. Ai ridahun, kana neman yardar su. Ai la yanbaghi laka, bai kamata a gare ka an tashtagila bima yurdi al-khalqa, ka shagaltu da abin da zai yardar da halitta. Bal allaiqu, Ba haka ba ne, abin da ya dace anna azwajaka, haka ne a rubuce a naku?
Eh, haka ne.
Anna azwajaka wasa'iral khalqi tas'a fi ridaka. Abin da ya kamata shine matanka da sauran halittu su yi aiki a cikin yardarka, ba kai ne zaka bi yardarsu ba. Tabtaghi marbata azwaji wallahu ghafurur rahim. Amma ƙarshen magana, Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Gafara laka hadha at-tahrima, Allah ya gafarta maka wannan haramtawa da kai. Ina ga wannan ya sa an dan fahimci yanda farkon sura yake.
Ƙwarai kuwa.
Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Hakika kuma Allah ya farlanta muku, ya shar'anta muku yadda za ku warware rantsuwoyinku in kun yi. Talilaha, warware rantsuwa, bil kaffarati, da yin kafara al madhkura fi suratul maida. La ya'khudhukum Allahu
باللغو
fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana.
فكفارته.
Allah baya, wato baya kama ku da abin da kuka yi rantsuwa, lagwu yamin. Ah, wallahi kaza, wallahi an ce a daina, amma ba ta kamu bace wannan. Lawul yaminul ghamus ita ce da wacce zaka rantse a karɓi haƙƙin wani abe wani, ko kuma ka rantse don ka ci haƙƙin wani. Ita kan tana dulmiya mai ita a wuta, ghamasa kenan, ya an dulmiya shi. Shine ce wa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum Wannan kafararsa, in kayi rantsuwa ba za ka yi kaza ba sai ka yi, to sai ka ce da miskine 10, ko ka yi musu tufafi, ko kuma idan ka kasa duka sai ka yi mai Tahriru raqaba, ka yanta kuyanga ko bawa mai lafiya musulmi.
من أوسط ما أهليكم أو تحرير رقبة. تحرير رقبة.
Jama'a, mun gane?
Na'am.
Saboda haka ya ce wa min al-aymani tahrimul amati, daga cikin rantsuwar da ake mata kafara, haramta kuyangarka akanka. Kace na haramta wance, kuyangarka ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta Mariya. Inda Shafi'i, a nan ga Imam Shafi'i. Wa amma inda Malikin, amma ga Imam Malik, fala kafarata illa fil yamin billahi fil birri aw fil hinfi. Ba a kafara sai a rantsuwa ta bin Allah ko kuma ta gasa cika ta abin da aka ce. Hinf, wallahi zan yi kaza, to hinf ka kasa yi, ko wallahi ba zan yi ba, sai kai hinf kenan. Kun gane?
Na'am.
To a nan, wa hal kaffara annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin annabin da aka ce kafara ce, rantsuwa ce in an haramta kuyanga, to yayi kafarar? An gane ko?
Na'am.
Qala Muqatil, malam Muqatil ya ce a takafi tahriri Mariya, ya yanta baiwa ko bawa a wurin haramta Mariya da yayi, wa huwa al-asahu indi. Allah ji kan malam. Malam ya ce wannan ita ce magana mafi inganci ni a fahimtata. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa in kana maghfuran lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Duk da cewa an gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, fa huwa mukallafun liyaqutada bihi. To shi mukallafi ne a dora masa shari'a ba don kansa kawai ba, don ayi koyi da shi. Wallahu maulakum, Allah shine majibincinku, ai nasirukum, shine mataimakinku, wa huwa al-alimul hakim, shine masani ko mai hikima. Jama'a, mun gane? Wannan shine bayani kaɗan daga cikin bayanai masu ɗumbin yawa da aka yi akan wannan bayani na farkon suratu suratu Tahrim.
Qala Tahrim.
Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Na'am. Amin ya Allah. Akwai tambaya?
So ba tambaya.
Yau ba tambaya?
Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad.